To na daga cikin magudi, jama'a, a fitar da biliyan 1 a ce za a yi muku kwalta, sai a yi muku kwaltar ta miliyan 500 a halin an fitar da biliyan 1. Bari mu faɗi da yaren da talaka zai iya ganewa. A ce za a yi muku kwalta ta 100,000, sai a cinye 50,000, sai a yi muku kwaltar 50,000. Wannan yana daga cikin magudi. To wannan fahaddith bila haraj. Duk wata kwangila da za a fitar, an san cewa kuɗin da aka fitar mata ya fi ƙarfinta, amma sai a ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, a kawo muku wasu lissafe-lissafe na ƙarya. To duk waɗannan suna daga cikin magudi. Na daga cikin magudi mafi bayyana ga mu mutanen Zaria nan, yau shekara fiye da 15, duk mai mulkin da ya zo jihar Kaduna, tun daga gwamna har ciyaman, sai ka ji an yi maganar ruwan Zaria. Har zuwa makon da ya wuce sai an ce ruwan Zaria. Har ya zama mana salon magana. Duk abin da ya gagara mu yanzu zage-zage a cikin karin magana, in ya gagara sai mu ce ya zama ruwan Zaria kenan, ya zama ruwan Zaria. Duk wata gwamnati da ta zo daga shekara 15 zuwa yanzu, ma'ana tun zamanin mulkin sojoji, ake cewa ruwan Zaria, ruwan Zaria, ana fitar da kuɗi. Har yau kuma dai cewa ake ruwan Zaria, har yau cewa ake ruwan Zaria. Abin ya gagara gyaruwa. Wannan magudi ne yake faruwa a cikin mulki. In ba haka ba, kowace gwamnati ta zo za ta fitar da wadatattun kuɗi, kuma a ce maka ka je dam ɗin ka ga ana aikin. In ka je za ka ga an yi aiki na wata 2, amma sai a bar shi bayan wata 7 wannan aikin ya lalace. In aka zo sai an sake maimaita shi. Sai a ce da haka kuɗin suke ta abin. Kwangila kuma da gwargwadon yadda ta ƙaru da kwana ɗaya, to galibi kuɗin da ake zuba mata suna ƙaruwa. To balle a ce an tsallake aikin watanni 6, sannan aka dawo aka ce za a zo a ci gaba. Wasu ƙarafunan an sace su, wasu sun yi tsatsa, wata katangar da aka yi ta rufta. Na haka sai a sake ɗaukowa, sai a ce ana nan ana aiki. Idan ka je sai ka ga aikin da aka yi wata 6 shine ake sake yi. Abin da suke kenan dangane da ruwan Zaria. Duk ina 'yan boko, ina lauyoyi, ina 'yan jaridu, ina lakcarori, ku je ku yi rubuce-rubuce a kai, ku gaya wa duniya menene gaskiyar bayani game da ruwan nan na Zaria. Sannan a fito da kuɗaɗen. Sannan hukumar wutar lantarki, waɗanne irin kuɗaɗe ne masu mulki ba su fitar ba? Menene dalilin kisan Bola Ige, tsohon ministan ainihin Obasanjo? Ku je duk ku binciki waɗannan. Kada ya zama kai bokonka kawai kana yi ne don ka samu abinci, ka yi asara, ka zama bawa. Amma bokonka ya zama kanka ya waye, ka taimaka ka wayarwa da wasu kai. Ku dubi halin da ƙasa take ciki yanzu. Wutar lantarki ta gagara a kowane birni, tun daga Abuja har Lagos. A kowane birni wutar lantarki ta gagara ta zauna na kwana 7. Ka je har Abuja, babu anguwar da wutar lantarki ta zauna kwana 7 daga shekaru 20 zuwa yanzu. A ce kwana 7 ba ɗauke wuta ba, babu. Wani irin bala'i ne? Waɗanne irin kuɗaɗe ne ba a cirewa? Sa'an nan yanzu ku dubi wannan magudin da ake wa talakawa. Sai ku ji an yi ihu an kama katon ɓarawo, sai a kai shi kurkukun Kuje a aje shi. Bayan kwana 2 shikenan sai a fito da shi. Sai a yi wasan kura da maganar, shikenan maganar ta lalace. Ina kuɗin Pension Commission? Ina kuɗin da sanata wane da suwana da suwane? Ina kuɗin hukumar man fetur? Ina kuɗin kaza kaza? Ina kuɗin da aka ƙwace daga zuriya Abacha? Duk waɗannan yana daga cikin misali na me? Misali na magudi. To abin da muke cewa, wani gidan rediyo ne duk Najeriya zai iya fitowa ya wayarwa da talaka kai akan wannan? Babu. Babu gidan rediyo ƙwaya ɗaya a duk Najeriya, babu jarida ƙwaya ɗaya a duk Najeriya. To in ya zama masallatai da makarantu irin waɗannan ba za su wayar da kan mutane ba, sai a ce tur da waɗannan masallatai. Akan irin waɗannan maganganu ne wai ba za a sanya karatuttukan mu a gidajen rediyo ko kuma wai tashar da aka ce wai tashar sunna ba. Muka ce sai me?
Da'awar mu shekara 30 da ta wuce ta yaɗu, ba a taɓa sawa a wani gidan rediyo ba. Allah ne ya yaɗa ta, me zai hana yanzu ta ci gaba da yaɗuwa? Kuma wanne kima da'awar mu take da shi zaka yaɗa ta in zaka bi ka ciccire waɗannan maganganun? Waɗannan maganganun suna daga cikin rukunai na da'awar mu. In ka cire su, da'awar ba ta da quality. Kamar ka ce islamun bila salatin, islamun bila shahada. A ce za a yi wa'azin musulunci amma babu la ilaha illallah, ba sallah, amma musulunci ne. Me wani musulunci ne? Zakka da haji da azumi, ba shahada, ba sallah. Don haka masu wa'azi, ku zage wajen gano wacce badakala take faruwa, kuna wayarwa da talakawa kai. Wannan na daga cikin aikin da za ku yi wajen samar da kyakkyawan juyin juya hali na ƙasa. Domin ƙarya ne wani zindiki ya zo da sunan malanta ko siyasa ko boko ya ce halin da Najeriya take zaune yanzu daidai ne. Ƙarya ne. Ko daga Maka ko limamin Arafa ne kai, ƙarya kake yi. Saboda haka ba daidai ƙasar take zaune ba. To tun da ko ba daidai ba ne, daga cikin hanyoyin da za a yi wajen wayar da kai, a bar jaridu su buga. To an hana jaridu, gidajen rediyo su faɗa, an hana su faɗa. Duk wata kafa da za a faɗi an hana. To in ya zama ku malamai, ku kuma ba za ku iya faɗi ba. Me yasa? Saboda su suka gina muku makaranta, saboda su suka gina muku masallaci, saboda su suke baku kujerar hajji, saboda su suke kaza. Kun yi asara kenan. Yanzu gawa aka bar talaka da ya zama almazlumu alaihi, talaka da aka zalunce shi, wurin wa aka bar shi kenan? Ta ina zai samu sassaucin wannan zaluncin? Don haka revolution zai faru a ƙasar, amma ba wanda ya san ta ina revolution ɗin zai faru. Zai faru ta hanyar malamai ne ko ta hanyar 'yan boko? Zai faru ta hanyar masallaci ne ko zai faru ta hanyar 'yan kaza ne? Amma dai dole ne kowanne daga cikin waɗanda za a kira su stakeholders, duk waɗanda ke tara mutane suna magana, ko malami ne kai a aji na jami'a ko na sakandare, ka ga cewa da gwargwadon ikonka me za ka yi wajen taimakawa wayar da kan wannan al'umma ta musu san halin da ƙasa ta samu kanta a ciki. Ku dubi yanzu halin da muka samu kanmu, wanda ƙasar Zazzau ba a taɓa samun yanayi mai zafin rana irin shekara 2 zuwa shekara 3 zuwa bana ba. Rijiyoyi sun kafe, har yanzu ruwan sama bai yi ƙarfi ba, sannan ga tsananin rashin wutar lantarki. Ka bar ƙofar ka a buɗe kuma ga ɗiyan jemage. To da wanne ka iya? Dole ka rufe ƙofarka, ka kwana kana zufa, kana fifitar da babu inda iska take shigowa. Wannan ita ce Najeriya. Amma sai ka ji wani zindiƙin malami wai dan yana son a sa huɗubar shi ta Juma'a a cikin gidan rediyo, wai sai ka ji ya zo yana cewa ku yi wa wannan gwamnati addu'a, Allah ya ƙara mata albarka, don kun ga ta zo ta kawo mana janareta. Ka ji banza, janareta 35,000, a kan shi zai hau mimbari har ya huɗubar da za a sa a gidan rediyo, wai an kawo masallacin shi janareta. To matasa, yanzu ku kaɗai ne muke da sa rai a kanku. Waɗannan da suka tafi sun riga sun tafi, amma zalunci ya yi yawa a ƙasar yadda yake wajibi ne a rinka togadowa ana faɗi. Duk jaridar da ta sake ta buga wani publication na zalunci, jama'a, gobe kwaji an yi wa 'yan jaridar ko kuma editocin ta sharri, an kama su, an je an kulle. To idan aka kulle, kamata ya sai ku kuma ku fara rubuce-rubuce, amma ba ku yi shiru ba kuna tsoron a kulle ku. To sa'an nan malamai, wallahi muna gaya muku mummunar aƙibar ku. Ku karanta littafin Albidayatu wan Nihaya. Idan juyin juya hali ya samu, wallahi yadda ake kashe azzaliman tsofaffin masu mulki, haka ake kashe miyagun malamai, babu bambanci. Ku kiyaye. Ku karanta littafin Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kathiri. Lallai yanayi ya kai ga duk wanda yake karatun tanatsu game da tarihin ƙasar ya san cewa hadari yana haɗuwa kuma zai zubar da girgije mai kyau na juyin juya hali. Amma mu abin da muke fata, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana juyin juya halin da zai zama mana akwai kyakkyawar mafita da kyakkyawar makoma a ƙasar. Amma tsakani da Allah, masu mulki, Zaluncin ya yi zalunci, magudi ya kai magudi. Makarantun ƙasar duk sun mutu jama'a, kowa ya kwashe 'ya'yan shi ya kai ƙasashen waje. Ba za ka yi mamaki a ce wai ɗan Najeriya ne minista na ilimi ko darakta ko permanent secretary a ministry na ilimi, wai ya ɗauki ɗan shi ya kai makaranta a Ghana? Ma'ana yanzu Ghana har ta gyaru, matsayin iliminsu ya fi namu, sai a kai 'ya'ya Ghana? Jami'o'inmu sun mutu, makarantunmu sun lalace. Ina budget da ake fitarwa duk shekara a ce an fitar da budget, ma'aikatar ilimi tana da miliyan kaza? Malamai, ku tashi ku yi wa'azi. To amma abin da yake faruwa, waɗannan da kuke ganin su a matsayin malamai, wallahi zaluncinsu bai gaza na waɗannan waɗanda ke zaluncin kai tsaye ba, domin su suke justifying musu duk zaluncin da suke. Mana su suke halatta musu, su suke kawo musu ayoyi da hadisai. Yanzu kai ka san wannan sabuwar gwamnatin taku ta jihar Kaduna, malamai nawa ta ɗiba a tafi a mata addu'a? Sharrin hadda irin ku matasa daga garin nan, matasa da ake cewa matasan malamai, an ɗiba an tafi ku yi addu'a. Ka gaya mini, yaushe irin wannan matashin zai dawo ya yi wa'azi ya ce ana zalunci? Jama'a, kuna fahimta da kyau? Yanzu a cikin dom ɗinku na ku da ake cewa Ahlus Sunna ko 'yan Izala, yanzu gwamnatin Goodluck tana nan an shirya mutum 200 za su tafi umara mako mai zuwa. Mutum 200 cikin kuku, innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum Ahlus sunnati. A cikin ku mutum 200 gwamnatin Goodluck za ta kai su, za su yi mata addu'a. Ba dole a ce su Albani sun cika zafi ba? Ba dole ne irin waɗancan marasa kunyan yaran su ce ya saba manhajin salaf ba, tun da shi ya ci manhajin zalunci? Ko kun fahimta jama'a? Abubuwa ne suke faruwa wanda yake wasu abubuwan ba kwa gane fassararsu sai mun zo mun faɗi ana. A ce mutum har ka je Saudiya, Allah ya maka baiwa, ka je ka yi karatu, wani ba gidaje yanzu dan ya samu gwamnati a baka kujerar umara. Nawa kujerar umara take? Ta wuce naira 500,000 ne? Me zai ruɗe ka kai da ka zauna shekara 4 ko 5 a Madina? In kana son ka yi umara da daddare za ka je ka hau mota riyal 50 a kai ka Ka'aba, ka je kafin azahar ka je ka yi umara ka dawo. Kai da ka zauna haka, me zai ɗauke ka? To amma haka gwamnatin zalunci yake. Shi yasa waɗannan matasan in ba a ja su jika an wayar musu da kai ba, kafin wani lokaci sai ka ga an gama karantar da su ko amma ba su da amfani. Don haka za ka zo kai karatu, sai dai kai karatu akan aure, sai dai kai karatu akan ciniki, sai dai kai karatu akan 'yan ƙwallo. Na'am, ana zalunci a wajen aure, zaluncin da ake a wajen mulki fa, tunda an raba da kai a nan sai ka ce a wai a manhajin salaf ba a faɗi, ka ji zindiki tunda ka ci. Saboda haka ku kiyaye wannan da'awar tamu ta salafiya, akwai wasu 'yan iska da suka shigo cikinta da nufin su ɓata ta, shine su je su karɓi kuɗi na zalunci a yi kashe mu raba da su, sai zo su ce wai a da'awar salafiya wai ba a faɗin zaluncin da mai mulki yake yi. Ka zo mu karantar da kai da'awar salafiya a cikin littattafan malaman salaf, ka ji a nan ciki ne za ka rinka ji. Ka je ka karanta waɗannan littattafan da nake faɗi ɗazu, dukkaninsu waɗanda suka yi su ba a shakka akan cewa a imma min a immatis salaf: Ibnu Taymiyya, Imamu Zahabi, Ibnu Kathirin, na ce maka Majmu'ul Fatawa, na ce maka Siyaru A'lamin Nubala, na ce maka Albidayatu wan Nihaya. Ka je ka karanta ka ji. Za a yi zalunci jama'a ku yi shiru? Yau yaushe za a gyara? Kuma sai bayan wannan gwamnatin ta wuce sai ka ji wai an zo ana zaɓaɓɓaki, ko kuma in ba a yi da mutum lokacin ne zai ce ana zalunci, in ana yi da shi kuma shikenan lokacin sai ya shiru. Ku ji tsoron Allah matasa, ku daina hangen waɗancan malamai waɗanda ke sa kafta kaftar riguna na 100,000. Ku daina hangen waɗancan malamai da ke hawa jibga jibgan motuna, ka ce kai ma sai ka hau. Kana da hali daga cikin arzikin da Allah ya baka ka hau, baka da hali eh kaɗa tsohon kekenka. Amma wallahi in ka kallafa wa kanka, malam wane yana da digiri yana hawa mota kaza, yana da gida iri kaza, ni ma ina da digiri sai na hau, Mewa Allah bai sauƙaƙe maka yadda ya sauƙaƙe mishi ba? Da haka ne sai ka ce sai ka bi duk yadda za ka yi. Na haka yanzu kowane matashi ya taso kwana biyu sai ga wai dole sai ya sai mota, wai shi malami ne, wai dole sai ya rinka ɗin kafta kafta riguna irin na sarakunan zage-zage. A ina? Ku yi a hankali matasa, muna sa rai da ku za a yi wannan aiki na gwagwarmaya. In kuka sake ɗan abin da bai kai ya kawo ba ya ja hankalinku, shikenan, da'awar ba ta da future kenan. Da'awar ba ta da future, ba ta da mustaqbal. Domin in ya zama 'yan bidi'a an yadda sun sai da addininsu da kuɗi, ku kuma da ake cewa ahli sunna kuma kun sayar da kuɗi. To yanzu who will save Nigeria? Waye zai kwaci ƙasar daga halin da take ciki? Lekcarori, kana ga kowane lecturer tsoro yake hatta a cikin aji ya faɗi abin da ba a so don ka ai terminating appointment ɗin shi. Kana ga professor kai ta magana ce zo nan, ba lacca ce shiryayya ba fa, a matsayin shi na professor a pharmacy, da wancan Professor S Abubakar a matsayin shi na professor a pharmacology, zama suka yi a wurin nan fa ba wata takarda a gabansu, a matsayin kamar hira ne, ba su ɗauki wannan zaman lacca ba. Amma kana jin har Goodluck da ya je Maiduguri sai da ya magana a kai, duk duniya sai da ta ansa. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna sai da ya gayyace shi awa 10, yau kwana 3 suna can wai za a tsare shi. Ministan ilimi, ma'ana masu ilimi ba damar su yi magana. Ku malamai da ba ku aiki ƙarƙashin kowa, in ba ku faɗi zalunci ba, waye zai faɗi? Waye ya isa ya magana? Profesa ya yi magana a cikin ilimin shi, ana tuhumar shi a cikin ilimin shi ya magana fa, kaɗan cikin ilimin shi profesa, amma ana tuhumar shi, an je an sa wai 'yan sanda su yi interrogating ɗin shi, wai dan me zai faɗi ilimin shi, professor. Shi na ce ya kamata a rufe jami'o'in Najeriya duk su zama wurin buga bom. Imana in ba ilimi wallahi sai dai bom. Wallahi ƙasa ba za ta sake zama haka ba. Ko dai masu ilimi a ba su su yi magana ilimi, ko kuma wallahi 'yan bama bamai sai sun cika ko'ina. Ku bar masu ilimi su faɗi, kan mutane ya waye su fita daga zalunci. Amma ku yanke shawarar cewa babu wani mai ilimi da zai sake magana, abin da kuka yi kawai shine daidai, sai dai kowa ya zama ɗan anshin shata. Wallahi jama'a, kwanaki 3 da suka wuce da Profesa Kaita da Profesa Ibrahim Ahmad Aliyu, kwamishinan 'yan sanda ne wai gayyace su kusan awan su 10. A kan me? Wai sun yi lacca akan allurar rigakafi. Wannan fa profesa ne akan ilimin haɗa magunguna ba na gargajiya ba, na bature, digiri ɗaya, biyu, uku, sannan farfesa. Wannan farfesa ne akan shari'a, digiri ɗaya, biyu, uku, sannan farfesa. Daga ina? The most prominent university in the country, in the name of Ahmadu Bello University, daga jami'ar Ahmadu Bello. Amma wai sai a kira wani ɗan sanda, wai ɗan sanda, wani daƙiƙi, jaki, jahili, wanda ma yana da digiri ya zube a ofis, wai ya zaunar da su ya musu tambayoyi na wulaƙanci. Kuma aka tantabi can shi shugaban 'yan sandan na ƙasa ya ce ƙarya ne, su ba su san wannan magana ba. Ku je ku karanta jaridar Daily Trust ta kwana 4 da ta wuce, sai da jami'ar Ahmadu Bello ta yi publication akan haka, ta ce bata yadda ba, wannan cin mutunci ne, don me za a ci mutuncin malamanta? To amma abin da muke cewa, wane irin zalunci ne za ku bari ana magudin mutane? Ma'ana yanzu shugaban ƙasa ya yadda, gwamnoni sun yadda, ciyamomi sun yadda a rinka kwankwaɗa wa 'ya'yanku wannan guba ta allurar rigakafi. Wannan shine karatun da muke, magudi kenan. Sun san cewa wannan abin akwai cuta a ciki. Ta ina suka sani? Ga masana sun yi magana. Wannan professor ne, a well-renowned scholar, shahararre ne, an amintu da shi duk duniya, jami'a jami'a ake kiran shi yana buɗe wannan faculty ɗin. Allah ya mai baiwa. Amma a kada ya faɗi, don me? Dan ana magudi, ya gano ana magudi. Akwai wani publication ɗin shi In Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu zo da shi nan, ku yi photostat ku je ku abin nan. A cikin jaridar Daily Trust aka yi hira da shi yau kusan shekara 7. Yana nan mun yi printing ɗin shi. Dama tuni na aje, na san cewa wata ran irin wannan za ta taso. Yan boko, ku je ku karanta ku ga me ake cewa ne. Ya kana mulki, a ƙarƙashin mulkin ka za a zo ana cutan mutanenka, amma saboda tsare mulkin ka sai ka bari. Na'am, to ka bari. Ok, to wani mai ilimi ya fito ya faɗa, kuma an ce wai dan me zai faɗi? To me amfanin ilimin kenan? Shine na ce sai a kulle jami'o'i yanzu, kowanne masani sai ya koma ƙofar gidan gwamnati ya zauna. In gwamna ya fito ya ce, "To me kake so mu faɗi yau? Eh, me kake so mu faɗi yau don kada ya saba maka, ka a saba maka? Me kake so a faɗi?" Mana ilimi ba shi da sauran daraja kenan. To duk wannan yana daga cikin magudi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mai mulkin da ranar mutuwa ta same shi yana mai cikin magudi ga al'ummar shi, to ba abin da ya cancanta gare shi sai wuta. Suna ji suna gani ana cutan mu. Duk wani tsohon gwamna ka je ka zauna da shi, duk wani tsohon famanan sakatare ko kwamishina ka zauna da shi, zai ruwaito maka wata cuta da aka taɓa yi suna mulki. In ka ce me yasa bai faɗi ba a lokacin, zai ce to yayi iya kaza kaza, wai sai yanzu yake faɗi sanda ba ta da amfani. Yanzu ne dan ba a yi da shi zai faɗa. Allah ya kiyaye. Malam ya ce to almas'alatu thalitha.